Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 11. Misalin 5 direba ya sauke su daga makaranta, suka nufo cikin gidan. Hakim na gaba, Ziyach da Nadiya suna bayansa. Babu ko sallama ya tura ƙofar falon ya shiga, bai tsaya wata wata ba ya haura sama. Shi ma Ziyach ɗakinsa ya nufa, yana tafiya yana kallon yadda Hakim yake ta sauri, kamar dai yana da abun da zai je yi waje. Da mamaki kuwa tun kafin ya shiga ɗakin, ya ga har Hakim ɗin ya sauko da sauri, wanda rigar makaranta kawai ya cire ya ɗauki waya, ya yi hanyar waje har da gudu. Jin hankalinsa bai kwanta da wannan saurin nasa ba ne, ya sa shi ma ya ajiye jakar hannunsa ya bi bayansa da sauri. Sai dai kafin ya kai ga fita falon, ya ji muryar Ummu na kiransa. Tsayawa ya yi har ta ƙaraso, ta ce, "Ina Hakim? Kira min shi, ina son yin magana da ku yanzu." Ta faɗa da wata murya da Ziyach bai ma kula da yanayin nata ba. Ita kuwa da gaske take, magana take son yi da su kafin uban nasu ya dawo. Kallo ɗaya ya yi mata ya ce, "Magana kuma akan me? To sai idan na dawo, akwai gurin da zan je." Yana faɗa bi bayan Hakim da har ya bar gidan da gudu. Ko da ya fita bai san ina ya yi ba. Hakan ya sa ya dawo yana ta tunanin abin da Hakim ɗin ke wa sauri haka. Ko da ya shigo, a gurin da ya bar Ummu ya same ta, kuma ya yi hanyar sama ba tare da ya bi ta kanta ba. Ita kuwa zuciyarta ce take ta saƙa mata abubuwa. Wai to ita mai matsayinta a gurin yaran nan ne, bata isa ta yi musu magana a matsayin uwarsu ba? Sai kuma ta tuna lokacin da take faɗa musu cewar bata ga amfanin haihuwarsu ba, kuma ko mutuwa ne su yi babu ruwanta. Sosai ta tsaya a gurin har ta ga ya dawo yana haurawa. Ta ce, "Ziyach, dan ubanka ba magana nake maka ba?" Shi ma cikin ihu kamar yadda ta yi masa maganar, ya ce, "Ba a zo ɗin ba, ki rabu da ni, wai maganar dole ne?" Ya faɗa yana ci gaba da haurawa. Ummu ta bi bayansa tana faɗin, "Ubanka ka yi wa ihu ba ni ba, shege mai zuciyar kafirai. Kuma idan baka tsaya ka saurare ni ba, la'anallahu fiku wa abuka." Ta ƙarasa duk ranta a jagule, tana so ne su tsaya yau ɗaya dai su ji damuwarta har su bata mafita akan abin da ta yi, amma sun ƙi. Shi wannan ɗin take ganin ya ɗan fi sauraronta, shi ma gashi ya yi mata haka, to ina ga shi ɗayan? Jin haka yasa ya ƙara sauri ya shiga ɗakinsa. Tana zuwa za ta shiga, shi kuma ya turo ƙofar har yana bige ta a goshi. Ummu ta riƙe gurin tana kallon ƙofar. Wani irin zagi ta dinga masa na lalacewa wanda yana ji amma ko a jikinsa. Wanka ma ya shiga, ya shirya ya ɗauko wayar da ya siya wa Sara. Ya fito ya ɗauki hanya akan kekensa. Sai da ya biya ta gurin mai abincinsa, wanda tun da aka kawo masu aiki ya daina cin abincin gidan. Ko dai ya je gidan Uncle Abdul ko ya je gurin mai abincinsa, wacce yanzu sun yi sabo sosai. Wani lokaci kuma Nadiya ce take dafa masa wani abun idan ta ga dama. Sai da ya zauna ya ci, sannan ya sayi wani ya bata kuɗin. Amma kamar kullum ta ce ya bar kuɗin, amma ya bata ya hau kekensa ya nufi gidan su Sara. Yana tafiya yana tunanin abun da ya faru a baya tsakaninsa da mai abincin. Yau a jikin gidan ya ajiye keken har da abincin, domin ba zai iya haurawa da shi ba. Haka ya kama gidan ya haura, yau ma ya shiga duba wannan ɗayan gidan ko zai hango wannan yarinyar ta ranan, amma sai bai ga kowa ba. Hakan ya sa ya dira cikin gidan yana kaɗe hannunsa. Ƙofar falon ya tura amma ya ji a rufe. Hakan ya sa ya tura da ƙarfi. Jin da ya kamar a rufe ne ya sa ya shiga kiran sunanta da ƙarfi, amma shiru. Ya kai minti 5 a gidan yana dube-dube amma babu kowa. Hakan ya tabbatar masa da cewar sun bar garin kamar yadda ta taɓa faɗa masa a baya. Yana tafiya yana tunanin to mai yasa ba za ta sanar masa ba. Haka kawai ya fara jin rashin daɗi a ransa. Yana shiga cikin gidan da kekensa ya fara jiyo muryar 'yan gidan na tashi kamar ana yaƙi. Da sauri ya kafe keken nasa ya shiga gidan, idonsa ya sauka akan Abbu na zane Ummu da wayan wuta. Ga Hakim a gefe suna tsaye shi da Kairi suna kallo kamar sun samu TV. Sosai wannan karan zuciyarsa ta tsinke, ya sha ganin suna faɗa amma ba irin wannan ba, da Abbu ke zane ta kamar ya samu jaka. Shi ba haka ya saba gani ba, wanda yake gani da hannu suke yi kuma kowa na ramawa. Sosai ya ji wani abun rashin daɗi a karon farko da iyayen nasa suke faɗa a gabansa. Sosai Ummu ke ihu kuma bakinta ya ƙi mutuwa sai zaginsa take yi tana tsine masa. Hakim da Kairi tsaye, abun da ya ƙara bawa Ziyach mamaki kenan. Da wani irin ƙarfi da bai san yana da shi ba, ya yi kan mahaifin nasa ya tura sa baya. Kasancewar bai ma san da shigowar Ziyach ɗin ba ne, ya sa bai ankara ba. Sai gashi a ƙasa bayansa ya bugu da kujerar da ke gabansa.
Cikin kuka Ziyaj ya ce, "Mai ta yi maka haka Abbu, irin wannan dukan? Baka da hankali da tunani ne? Idan ka kashe ta fa?" Ya faɗa cikin muryar kuka. Abu ya miƙe tsaye da ƙyar yana riƙe baya domin ya bugu. Ya ɗauki bulalar ya ɗaga ya zuba wa Ziyaj wanda sai da ya saki ƙara. Bai tsaya ba ya shiga dukansa ta ko'ina. Shi kuwa sai ihu yake yana ƙoƙarin guduwa, amma Abu ɗin ya ƙi basa dama. Sosai yake lafta masa. Sai a lokacin Hakim ya yi tsalle ya kama wuyan Abu ɗin yana sakin wani ihu. Ganin haka ya sa Ummu ta yi hanyar kicin, ta rarumo wani ƙaramin ƙarfe da ke cikin sto ta yau waje. Zuwa lokacin Abu ya haɗa Hakim da Ziyaj yana duka duk ya fita a hayyacinsa. Ganin Ummu tana ƙoƙarin bugawa Abu wannan ƙarfen ya sa Kairi saurin tare ta. Hakan ya sa Ummu ta buga mata a gefen kanta. Ai kuwa take ta zube a gurin. Bata tsaya wata wata ba, ta ɗaga ta bugawa Abu a tsakiyar kai. Nan shi ma ya faɗi a gurin. Abun da ya faru shine lokacin da Alfa da Kairi suka dawo daga yawon nuna mata shagunansa, wanda a gurin har ta yi zawarawa guda biyu ganin farar fata, suna dawowa ne suka tsinci Kate a wannan halin. Haka suka ɗauke ta sai asibiti, wanda tun a hanya take faɗa musu abun da ya faru, kasancewar tana iya magana. Hakan ya sa gaba ɗayansu suka nufo gidan Alfa, ya ciro wayan wuta ya shiga dukan Laila. Kairi na tsaye tana faɗin ya ƙara mata. Hakim da yake ɗakinsa ya fito da gudu, ganin haka ya sa ya yi tsaki, domin wannan ai ba sabon abu ba ne, sai kawai ya tsaya kallo. Amma shi ma karan farko da ya ga abun ya wuce na hankali, yana ƙoƙarin shiga ya ƙwaci Ummu ne Ziyaj ya shigo gidan. Ganin yadda Abu ya yi ne kamar baya numfashi, ya sa Hakim tashi yana kiran sunansa. Shi ma Ziyaj ya taso suna ta kiransa. Ganin suna ƙoƙarin fita da shi ne, ya sa Laila faɗin, "Ina za ku kai sa? Ku bari ya mutu mana, me amfaninsa?" Ta yi maganar cikin muryar kuka, domin har lokacin shatin dukan da raɗaɗin dukan ba su bar ta ba. Hakim da yanzu gaba ɗaya ita yake jin haushi, ya ce, "Idan ya mutu wallahi ke ma sai kin mutu." Yana faɗa suka kama shi suka fita da shi motar da suka shigo da ita. Cikin ikon Allah kuwa ga nanki a jikin motar, Ziyaj ya tuƙa suka nufi asibiti. Har sun iso bakin gate ɗin barin gidan, Ziyaj ya tsayar da motar ya ce, "Ina Kairi?" Ya faɗa yana kallon Hakim. Shi kuma ya tsaki ya ce, "Ina ruwanka da ita malam, ja mota mu kai Abbu asibiti please." Ziyaj ya juyo ya yi masa wani irin kallo, ya ce, "Fito mu ɗauko ta, ita ma ai Ummu ta buga mata, kuma tana ciki a kwance." Hakim ya ce, "Babu inda zan je, ina ruwana da ita, Allah ma ya sa ta mutu don ubanta." Ziyaj ya kashe motar ya cire kin, sannan ya yi hanyar cikin gidan da nufin ɗauko Kairi. Ko kafin ya kai ga shiga, Hakim ya riƙo masa riga ta baya, ya ce, "Ba ni makullin motar, idan ya so kai sai ka tsaya ka ɗauko ta." Ya faɗa muryarsa na rawa, domin har wannan lokacin bai daina jan majinar kukan da ya yi na azabar bulalar da ya sha ba. Ziyaci ya dawo da baya, shi ma dai cikin muryar kukan ya ce, "Ba zan bayar ba." Ya faɗa yana ƙara danƙe makullin a hannunsa. Hakim ya ce, "Ai kuwa baka isa ba wallahi sai ka bani." Nan kuwa ya shiga ƙoƙarin ƙwacewa, sosai suka fara faɗa kowa na dagiya. Wannan na son ganin ya ƙwace, wannan kuma yana ƙoƙarin ganin ya ɓoye. Faɗa da ya yi nisa har sai da mai gadi ya ƙaraso gurin yana ba su haƙuri, amma ko ta kansa babu wanda ya bi, sai turmusuwa ma da suke yi a ƙasa. Shi dai baba mai gadi yana Allah wadai da irin waɗannan yaran, kamar 'ya'yan aljanu ko 'ya'yan Allah ba mu. A ce yara su kullum cikin masifa da juna ko kuma da iyayensu. Haka Ummu ma ta fito da sauri dalilin kiran da mai gadin ya kwaɗa mata, ganin dai sun ƙi rabuwa. Lokacin da Ummu ta ƙaraso gurin, har Hakim ya danne ƙanin nasa ya ƙwace kin motar, ya bar shi a ƙasa yana ihu, domin kuwa ya fama masa ciwonsa na wuya, wanda har ya kusa warkewa, domin kuwa an cire wannan farin abun. Sosai Ziyaj ke kuka yana riƙe gurin da yake masa zafi sosai. Ga dukan da ya sha ɗazu, ga kuma wannan famin da ɗan uwan nasa ya yi masa. Hakim bai tsaya bi ta kansa ba, ya shiga motar ya yi mata ki amma ta ƙi tashi. Yayi yayi amma moto ta ƙi amsar ki. Ya fito ya dawo gurin da Ummu da Ziyaj suke, duk ya fita a hayyacinsa. Yana zuwa Ummu ta daka masa tsawa cikin muryar kuka domin ganin abin da yake shirin yi. Tsayawa yana kallonta, ita ma tana kallonsa. Ziyaj dai na durƙushe yana kakarin amai haɗi da kuka. Har ya buɗe baki zai yi magana suka ga Abu ya fito daga cikin motar yana tangaɗi, ya dafe gurin da yake fitar da jinin. Mai gadi ya taso da sauri ya tare shi yana masa sannu. Cikin wata irin murya ya ciro waya ya ce da mai gadi ya kira masa Abdul yanzu. Mai gadi ya karɓi wayar ya nemo numbar Abdul ya latsa kira duk a rikice da ganin halin da balarabin mai gidan nasa yake. Kuma yana ta tunanin abin da yake faruwa domin shi bai ga lokacin da su Ziyaci ɗin suka saka shi a mota ba. Hakim dai suna tsaye suna bin sa da kallo har suka ga mai gadi ya gama wayar.
Sannan ya kama Abu ɗin ya nufi gurin da yake zama ya zaunar da shi. Hakim da ya san wannan motar ba za ta taɓa tashi ba, hakan ya sa ya nufi gurin Abu yana zuwa ya ce, "Abu, a ina kake ajiye makullin sauran motocin? Wannan ba za ta tashi ba, Ziyaci ya lalata ta kuma asibiti za mu kai ka. Faɗa min sai na ɗauko na wata motar kaji?" Ya ƙarasa maganar yana isa gaban Abu ɗin kamar zai shiga jikinsa. Shi kansa mai gadi sai da ya ɗaga kai ya kalle shi. A zuciya ya ce, "Allah ka shirya mana zuri'a, ka raba mu da irin wannan lalacewar zamanin. A ce ubansa na irin wannan halin, amma suka iya tsayawa yin faɗa da juna ba sa ko tsoron ya mutu a haka?" Shiru Abu ɗin ya yi kamar bai ji sa ba, domin baya jin zai iya magana, domin kuwa har bibbiyu yake ganin mutane. Sannan ga tunanin halin da Kati ke ciki a asibiti, shi kansa yanzu bai san mai yake ji ba. Duk da ya ji maganar Hakim ɗin, amma ba shi da ƙarfin yin magana ko kallonsa. Hakim ya sake faɗin, "Sorry Abbu, ai ku ɗin ne ba kwa jin magana ne wallahi. Sai ku yi ta faɗa kamar yara, kuma wannan karan fa Abbu har da bulala, haba Abbu. Bulala fa sai ka ce ka samu jaka? Idan za ku yi da hannu ku yi mana yadda kuka saba, amma kawai sai ka sa makami?" Ya faɗa yana zama kusa da shi, ya shiga laluɓa aljihunsa ko zai samu ɗan makullin. Shi kan mai gadi ya rasa ma abun cewa, sai kallo da ido da hanci da baki, har lokacin da ya Abu bai samu damar yin magana ba. Ganin haka ya sa Hakim yin tsaki, ya tashi da nufin tafiya domin bai samu ki ɗin ba. Sai suka ji ana buga gate ɗin gidan da wani irin ƙarfi. Da sauri mai gadi ya nufi gurin yana tambayar waye, haɗi da buɗe ƙaramin gate ɗin. Kafin ya rufe baki an turo shi gefe an shigo gidan. Wani ƙatoton mutumi ne riƙe da Hassan abokin Hakim, bayansa kuma wata mata ce riƙe da wata ƙaramar yarinyar, sai kuka take yi kafafuwanta duk jini. Suna shiga gidan motar Abdul na shigowa ita ma a sukwane. Wannan ƙaton mutumin ne ya ce, "Waye Hakim ɗin?" Ya faɗa yana kallon Hassan. Hakim da kallo ɗaya ya yi wa Hassan da yarinyar ya gane cewar ɓarnar da suka yi ce ta tashi. Hassan da kana kallonsa ka san ya daku, ya yi saurin nuna Hakim ya ce, "Gashi." Abdul ya ƙaraso gurin yana tambayar lafiya dai me ke faruwa? Amma idonsa ya sauka akan Abbu da har lokacin yake fitar da jini, ya zuwa yanzu ma ya zube a jikin mai gadi, kasancewar jini ya zuba da yawa a jikinsa. Ai bai tsaya jin maganar da mutumin ya fara masa ba, ya ƙaraso gurin Abbu yana tambayar me ya same shi. Lafiya dai? Jin babu amsa domin baya cikin hayyacinsa, ya sa ya saba shi a kafaɗa ya kai shi mota. Har zai ja motar ya ga wannan ƙaton mutumin ya shiga marin Hakim har da naushi. Shi ma kuma Hakim ɗin tsabar ƙarfin hali yana ƙoƙarin ramawa. Da sauri ya sako ya isa gurin, yana tambayar mutumin dalilin wannan dukan har cikin gida. Nan mutumin ya faɗa masa aika-aikan da suka yi wa ‘yarsa tana hanyar dawowa daga makaranta. Sosai Abdul ya shiga salati yana kallon Hakim da ya kici kicin yana kallon mutumin. Kafin Abdul ya yi magana, ya hango Ziyaj a durƙushe a wannan gurin. Cikin sabon tashin hankali ya ƙarasa gurin yana tambayarsa. Ganin wuyan nasa ya yi ja ne, ya sa ya fara tambayar Ummu amma bata ce masa komai ba. Da ƙarfi ya ce, "Wai me ke faruwa a gidan ne kowa ya shiru?" Jin Ummu ta yi masa banza ne, ya sa ya saka Ziyaj a mota, sannan ya sake dawowa gurin mutumin, duk ya rasa ma mai zai ce. Mutumin ya ja Hakim ya ce polis zai kai sa. Abdul ya ce, "Dan Allah ka tsaya mu yi magana a samu maslaha, ba sai an kai polis ba." Mutumin ya ce, "Saboda ba ‘yarka ya lalata ba ko? To wallahi sai mun je an bi wa ‘yata hakkinta." Hakim na turjewa, amma mutumin nan ya ja sa har suka bar gida. Abdul ya ce da mai gadi ya rufe gidan, ya bi su ya ga gurin da za su kai shi. Shi ma ya ja mota ya nufi asibitin da suke zuwa. Sosai Laila ta tsorata da jin abin da Hakim ɗin ya yi, kenan abin da suka yi ita da Alfa yake bin yaron ko yaya. To amma ai ita ba ta zagin iyayenta, tana jin maganarsu. Wata zuciyar ta ce, shi ne kika iya guduwa, kika bar su ko? Haka take ta tunani har ta shiga cikin falon. Ai kuwa ta samu Kairi a nan inda ta barta. Ko ta kanta bata bi ba, ta haura sama tana duba wayarta. Ta ga tarin miss calls ɗin Bintu da yawa, ai da sauri ta kira ta. Sara kuwa, ko kafin ya dawo har ta yi barcin wahala. Ga wani irin ciwo da kanta ke yi kamar zai fita. Lokaci ɗaya ta fara tunanin Ziyaj ko yanzu yana ina. Yaya wayan da ya ce zai kawo mata, ko ya kawo oho. Tana zaune a falo ya turo ƙofar falon ya shiga, ta yi masa kallo ɗaya ta kawar da kai. Ya ware mata hannu amma ta kasa ɗaga kai, bare ta ga abin da ya yi. Gabanta ya ƙaraso ya ajiye mata abinci, ya shiga ɗakin ya bar ta a falo. Da sauri ta tashi ta hanyar waje, amma tana murɗa ƙofar ta je a kulle. Ta dawo da baya, ta zauna tana kallon abincin da ya ajiye mata. Buɗewa ta yi ta fara ci tana hawaye. Tana cikin ci sai gashi ya fito da irin ƙaramin kofin gilas ɗin nan ɗauke da jan lemo. Yana zuwa ya ajiye mata ya ce, "Ga abun sha." Ya faɗa yana zama kusa da ita.
Ta ce, "Kaina ne ke min ciwo, a bani magani." Ya tashi ba tare da ya ce komai ba ya nufi ɗakinsa. Yana tashi ta ɗauki lemon ta shanye tas. Ko da ya kawo mata maganin sai ya ƙaro mata lemon. Haka dai ta shanye lemon ba tare da ta ci abincin sosai ba. Ai kuwa ko minti 3 bata yi da gamawa ba, wani kasalallen barci ya yi gaba da ita. Kallon ta yayi ya saki murmushi, sannan ya shiga ɗaki ya yi wanka ya saka kayan barci. Sannan ya fito falon ya ɗauke ta ya kai ta ciki. Nan ya gama raba ta da kayan jikinta, sannan ya shiga wasa da ita ta ko'ina. Ita kuwa kamar macecciya, ba ta ko motsi sai ajiyar zuciya da take saukewa a duk lokacin da ya taɓa ƙirjinta. Yana ƙoƙarin keta mata haddi, ya ji ana buga ƙofar falon. Kamar ya share ganin a irin matakin da yake, amma ya ji ana ƙara bugawa. Da sauri ya saka doguwar riga yana sakin tsaki, ya fito ya buɗe. Gabansa ne ya faɗi, ya zaro ido waje duk ya rikice. Ta ce, "Are you okay, honey?" Ya ce, "Yes, I am okay." Ya faɗa yana haɗe cinyarsa kamar mai jin fitsari. Lokaci ɗaya yanayinsa ya sauya zuwa tsoro, ganin ta nufi ɗakin da Sara ke ciki. Da sauri ya sha gabanta yana sosa kai, ya ce, "Ina za ki je ne? Ɗakin fa babu lafiya, tun jiya babu wanda yake shiga, da matsala." Ya faɗa da yanayinsa na rashin gaskiya. Matar ta tsaya tana kallonsa domin ta gane abu yake ɓoyewa, domin ya nuna kansa. Ta ce, "Babu lafiya kuma? To me yake damun ɗakin da babu wanda yake shiga?" Ta yi tambayar tana ƙoƙarin shiga har tana leƙawa. Shi kuwa ya bake-bake a bakin ƙofar ya hana ta hango komai. Ya yi saurin tare ta, yana share zufar da ya yi, ya ce, "Ɗakin ne kamar da wani abu a ciki, kamar maciji ko dai wani abun. Kawai dai babu lafiya, honey." Yana faɗa ta yi wuf ta shige ɗakin. Idon ta ya sauka akan Sara da take tsirara, sai barci take abunta. Ga kan ƙirjin nan nata tsabar matsa har sun yi wani jaja-jaja. Ta juyo ta kalle sa, sai kawai ya saki wani irin murmushin yaƙe, ya ce, "Barci take yi, mamanta ne ta zo ta kwantar da ita, wai za ta dawo yanzu. Kuma wai idan ta yi kuka na lallashe ta." Ya faɗa duk cikin yanayin tsoro, domin ya san kishin Blessing a kansa. Ta sha dukan mata saboda shi, tun ma kafin maganar aure ya shiga tsakaninsu. Bare yanzu da auren nasu gaba ɗaya wata 2 ya rage. Amma duk lokacin da suka so suna iya haɗuwa, ko a hotel ko a gidansa, su yi abun da za su yi. Yanzu ma sanin ta yi tafiya ne ba ta gari, ya sa har ya kawo Sara gidansa. Blessing ta nufo gurinsa ta ce, "You are very stupid, Peter." Ya ce, "Please baby, tsaya ki ji, ba haka ba ne." Ta ce, "To wace ce ita? A ina ka samo musu yarinya ƙarama haka? Kuma tun yaushe kake tare da ita?" Ta jero masa tambayoyin tana jiran ya ce mata sun daɗe da ita. Ya ce, "A'a, dama dai kawai tana zuwa ne sai ta yi wasa, amma na ce miki babu komai, yau ne ta taɓa zuwa, please listen baby." Blessing ta cafko ƙafar Sara ta jawo ta ƙasa. Ai kuwa ta saki wani ihu, ba ta tsaya ba ta falla mata mari. Ganin haka ya sa Peter ya riƙe ta yana tambayar me haka, yarinya ce fa ƙarama. Sara dai sai kuka take cikin yanayin barci, domin bata ma gane abun da ke faruwa ba. Ita dai tana kuka, sai kuma ta ƙara komawa barcin domin shine a idonta. Da sauri Blessing ta ƙara kamo ta, ta sauke mata marin da ya fi na ɗazu, wanda ya sa lokaci ɗaya ta wartsake. Ta yi hanyar waje da gudu tana zuwa falo bata tsaya ba, ta fita hanyar harabar gidan. Ita sam bata ma lura babu kaya a jikinta ba, har sai da ta buɗe gate ɗin gidan, za ta fita kafin ta lura. Da sauri ta dawo baya ta koma cikin gidan duk a rikice. Tana shiga falon ta ga bata samu kayanta ba, hakan ya sa ta shiga cikin ɗakin, ta hango kayan a gefe ɗaya, su kuma suna ta dambe, tana son ƙwacewa amma ya danne ta. Ai kuwa ganin Sara ɗin ta dawo, ya sa ta ture shi gefe, ta kai mata cafka amma ta yi saurin kaucewa. Ta fito haraban gidan da sauri, ta saka kayan a baibai, sannan ta kama hanyar fita waje tana kuka. Sosai take ta gudu tana kuka, bata ma san ina take nufa ba. Sai da ta yi nisa da gidan sannan ta samu bakin wani shago ta tsaya tana ci gaba da kuka. Ta ɗan daɗe a gurin kafin ta fara dawowa hankalinta, tana son gano gurin da take. Kuma cikin ikon Allah ta gane gurin, kasancewar basu da nisa da unguwar su Uncle Peter ɗin. Haka ta fara takawa tana tafiya, tana kuka duk a tsorace. Mutane sai kallonta suke ta yi, ganin yanayin shigarta, domin bata kula cewar kayan jikinta a baibai suke ba. Ta ɗauki lokaci tana tafiya kafin ta iso unguwar tasu, sai dai kamar yadda ta yi hasashe gidan a rufe yake. Ta zo ta tsaya a bakin gate ɗin tana leƙawa ko za ta hango Momi. Lokaci ɗaya kuma ta tuno da kamar fa Uncle Peter ya ce mata Momi ba ta gari fa. Lokaci ɗaya ta sake fashewa da wani sabon kuka, Tana jin wani irin tsoro na shigarta. To ina za ta je? Ita waye ta sani bayan su? Dukawa ta yi a gurin ta tura kanta cikin cinyoyinta, ta fara rero kuka tana tunanin yanzu meye abun yi. Ko dai gidan su Ziyach za ta je? To amma tana tunanin wannan abun da ya faru ranar da ta je neman sa. Daga kuka kuma barci ya awon gaba da ita a gurin. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.